Dan Allah, dan Annabi, duk wanda ya ga wannan saƙon nawa, dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai kai mutumin kirki ne, mai son ci gaban al'umma ne, mai son ci gaban talaka ne, ba wai na iya yankin da kake ba, na ko ina a faɗin duniya, musamman mu yankin mu na Afirka, dan girman Alkur'ani ka sa bawan Allah nan addu'a. Ka kaddara kawai kai mai son ci gaban al'umma ne, mai kuma son ci gaban talakawa ne, ba ruwanka da shugaban ƙasar ka ne ko ba shugaban ƙasar ka ba ne, in dai kai mutumin kirki ne mai tausayin rayuka, musamman talakawa, dan girman Allah ka sa bawan Allah nan a addu'arka. Ya kasance muna karanta masa hasbunallahu wa ni'mal wakil a koyaushe, mu kuma roƙa masa Allah, Allah, duk mutumin da ya kasance zalunci ne a zuciyarsa, ko kuma wata muguwar nufaƙa, ko wani tanadi na ya ran bawan Allah nan, ko ya gusar da shi akan mulkinsa da yake yi na ci gaban al'ummarsa, Allah ya makantar da shi, ya doɗe masa duk wata basira da duk wata hanya da zai bi don ganin ya kawo bawan Allah nan ƙasa. Hanyar da Turawa suka bi don raba Gaddafi da duniya, ita suke so su bi su raba bawan Allah nan da duniya. Na rantse da Allah, na san kalar bawan Allah nan da wannan bawan Allah da Allah ya sa ya bar duniya, inda kowace ƙasa tana da ire-irensu kuma su suke da madafin iko, wallahi da yanzu talauci da ƙangi da talaka yake ciki, wallahi da ya zama tarihi a Afirka. In dai da yadda wa'annan bayan Allah suke son talakawansu, suke ƙaunar Afirka, Afirka take zuciyarsu, suke son kawo gyara da daidaito, haka kowane mai mulki yake a Afirka, wallahi da mun kasance duk duniya babu inda babu wanda zai bar ƙasarsa don tafiya wata ƙasa ta farar fata neman abinci, sai dai ka tafi don neman wani abu daban, ba abinci ba, ba kuɗi ba, don ka girma haka, don babu abin da Allah bai hore mana ba. Wannan yana ƙara nuna mana cewa duk wani fari a duniya bai da wanda ya maida dabba irin baƙar fata. Babu wanda yake so ya ga ya kasance a bawa har ya mutu ya koma ga Allah irin baƙar fata. Ya kamata a ce mun san wannan, ya kamata kuma a ce yanzu mun waye, mun ƙarfafa wa masu mulkar mu gwiwa don su kasance masu samun ƙarfin gwiwa daga talakawa, su bar tsoro ko da za su mutu. Don wayannan bayan Allah mutuwa suka zaɓa, ba rayuwa ba. Wallahi mutuwa kawai kai tsaye suka zaɓa akan talakansu, ba rayuwa ba. Idan da Allah haka ya hore mana shugabanni, da mun more. Bawan Allah nan babu sharrin da yanzu ba sa bibiyarsa, don ya tsaya da ƙafarsa kan ci gaban al'ummarsa. So yake ga duk wani talaka ya yi dariya, ya yi farin ciki. Amma Amerika da Faransa ba su da maƙi a duniya yanzu irinsa, shi suka sa gaba don ganin don son su ga bayansa. Ba kalan sharrin da ba sa kullo masa. Kuma muna roƙon Allah, Allah, dan alfarmarka, dan girma da ƙudura irin taka, dan baiwar da ka ajiye a cikin samman bakwai da ƙasan bakwai, Allah, dan alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ba shi kariya. Wani mai irin zuciyar tashi ma, Allah ka ɗaga shi duk inda yake. Mu ma kuma ƙasoshinmu da muka rasa irin wannan kalar shugabannin, Allah ka sauya mana da wanda ya fi alkhairi. Allah ka sauya mana da masu irin wannan zuciyar, masu son su mutu don al'ummarsu, ba masu son su cika aljihunsu su ba al'ummarsu cikin masifa ba. Waɗanda suka gabata, Allah ya gafarta musu, masu irin wannan zuciyoyin. Wanda suke nan kuma, Allah ka ƙara ƙarfafa musu gwiwa don arzikin Annabi da Alkur'ani.